Yi amfani da shi wurin sana'a, Allah zai sa mashi albarka. Muna roƙon Allah ya sa mu wannan taro albarka, Allah kuma ya sa abin da za a ba da ya zama mai albarka, ya sallah kuma wata rana ku tara wasu ku ba su kamar yadda aka tara aka ba ku. Yanzu mai jawabi na gaba ita ce Hajiya Hadiza Rabi'u Kurfi, ma'ana coordinator ta wannan tafiya ta Alhaji Aminu Balele Arewa ɓangaren mata. Don haka ita za ta zo ta bayanin makasudin wannan taro.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tsaga dukan halitta, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya halitta abin da ke tsakaninsu. Mun gode ma Allah, muna kuma ƙara gode mashi da Allah ya haɗa mu a wannan rana mai albarka, ya kuma ƙaddara mana haɗuwa, wanda da yawa daga cikinku na san rabon da mu samu haɗuwa da ku tun lokacin da Honorable babana, yayana, kuma abokin mu'amala ta na yau da kullum, kuma jagora na, kuma shugaban nema mana lafiya a cikin ƙasar nan da wajen ƙasar nan, Honorable Alhaji Aminu Ɗan Arewa, ɗan majalisa mai wakiltar Kurfi da Dutsin-Ma. Duk lokacin da ya ba mu saƙo muka zo muka gabatar da shi na goron sallah a gare ku. Mun shigo Kurfi, mun gabatar da saƙonnin barka da sallah wanda aka raba ₦10,000 gare ku coordinatoci, muka kuma wuce Dutsen ma su ma muka ƙaddamar da ba da wannan goron sallah. To ina can an gabatar da wani shiri inda muke yi ma Allah godiya. Mai girma matar shugaban ƙaramar hukumar Dutsen Ma, mai girma SS ɗinmu guda biyu waɗanda suka samu halartar wannan taro, akwai uwata antina Hajiya Jarubala Batsari. Duk wanda yake siyasa a jihar Katsina ya san da ita, ya san matsayinta, ya san irin rawar da ta taka, ya san kuma irin gudunmuwar da ta ba da, kuma ba ta yi mana bambanci tsakanin Batsari da Kurfi ba, saboda daga Kurfin dama ta tafi Batsarin. Don haka sai ta haɗe baki ɗaya ta kare mu a nan, kuma muka ci albarkaci tun daga gwamnatin PDP ta Alhaji Umar Musa, aka ratso ta babanmu Barista Ibrahim Shema, har Allah kuma ya kawo mu Alhaji Aminu. Yanzu kuma ga ta cikin ikon Allah a tafiyar Dr. Dikko Umar Radda. Mai girma SA ta Her Excellency Hajiya Badiya Katsina, mune maki maraba, ita ma tana a wannan wuri. Mai girma mata ciyaman ɗin Dutsen Ma, Hajiya Sa'adatu Namadi, da ikon Allah ga ta zaune a cikin wannan rumfa, ita ma ta shaida yau abin da ke tafiya yake gudana ga al'ummar Kurfi da Dutsen Ma. Mai girma matar coordinator, campaign coordinator na shi Honorable Aminu Balele ɗan Arewa Kurfi, Hajiya Hadiza Aliyu Rabi'u Kurfi, kowa ya santa, garkuwar Kurfi, garkuwar Maraɗin Katsina. Hajiya Hadiza Aliyu Rabi'u Kurfi tana tare da mu a wannan wuri. Masu girma women leaders ɗinmu guda biyu, akwai Hajiya Jamila, women leader daga Dutsen Ma da tawagarta, sannan kuma akwai Hajiya Amina, uwan marayu ta Kurfi da tawagarta, suna a wannan wuri. Manya-manyan shahararrun dakarorin women leaders na ward ward da suka samu halartar wannan wuri, mu ne maku maraba, mu ne maku barka da zuwa. Sannan akwai shugabanni, coordinatoci waɗanda suka jajirce suka kama waɗannan bayan Allah, shugabanni na ƙungiyoyi na addini na Kurfi da Dutsen Ma, wanda ya kama cewa akwai shugabanni na da'awa, akwai na Hizba, akwai na FOMWAN, akwai na IMWAN, akwai na Nisa'u Sunna, akwai na Annahada, akwai Munazzama, akwai Jam'iyyar Matan Arewa, akwai top, suna da yawa. Assalamu alaikum. Abin da ya man daɗi, ya man farin ciki na miƙe da ƙarfi na na ikon Allah da ya bani.
Da taimakonku da addu'o'inku da kuka taimake ni da su, Allah ya bani ƙoshin lafiya. Na yi tafiya neman lafiya, na samu wata 2 bana ƙasa, kuma Allah ya maido ni lafiya, ga ni gaban ku. A lokacin da na yi tafiya, mai girma Honorable Aminu Balele Kurfi ya gaya mun cewa ga tafiya ta kama ki, na tsaye da tafiyar ki asibiti saboda za mu ƙaddamar da empowerment na su keken napep da motocin haya da magana magungunan asibiti da kuma ba marasa lafiya tallafi, ayyuka dai da dama wanda ya lissafa mana. Ya ce mun ɗaga tafiya ki, mun ɗaga tafiya ki, Allah bai kaddara za a yi ba, gashi biza ki sauran sati 2 ta ƙare, ku kama hanya ku tafi. Amma ki sani ka san ku na ƴan gurgura na waɗannan dakarun nawa mata yana nan, da ikon Allah za a ajiye muku har sai ran da kika dawo. Kuma cikin ikon Allah da aka gabatar da wannan, an ajiye na matan, na bugo ma coordinator, ya ce ai cikin ikon Allah yanda muka ga an sauyi da na sauran yan uwan ko Dr. Ali Rabi Kurfi ya ce mu ma mun sa a sayar da naku. Ya ba mu keken napep guda biyu cikin ikon Allah, duk da dai cewa dama daga su ɓangaren shugabanninmu na ward ward mata an yi kasafi cikin jam'i wanda kasafin gaskiya bai kai ya suka samu wani abu mai ɗan ƙarfi ƙarfi ba. Don haka da na ji abin da suka samu, sai na muka yi shawara da shi, muka ce baki ɗaya a haɗe da waɗannan ɗin da su duka baki ɗaya, yanzu a sake baki ɗaya tafi, tunda duk abin da tare muke yin su. Da ikon Allah a yau za mu gabatar da waɗannan keken napep guda biyu da aka bamu, kuma aka ce gashi nan kowa ya je ya haƙuri da ɗan abin da ya samu, insha Allahu ta'ala ya ɗan juya ya san abin da zan ɗan yi sana'a da shi a cikin gidajenmu. Alhamdulillah. Kuma wani babban daɗi da muke ji, bawan Allah nan ya ta samu gaba, ya yi alƙawura da yawa. To ni inda nake da jin daɗi da kwanciyar hankali, cikin bai yi kwana 40 ba aka zo aka yi sallah, ya ce a nemo mana matan nan da na zauna na nemi alfarma kuma suka kama mani, to yanzu a je a gansu a ba su goron sallah. Ana zo za a yi kaddamar da empowerment na biyu, ya ce min ina matan nan, a nemo su. Duk abin da zan yi, na ce dama zan ba su muhimmanci fiye da komai. To kuma gashi tana tabbata. Ka ɗauki alƙawari ga bawa, ka riƙe shi, ka cika shi, wallahi ba kowa ne ke wannan ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina alfahari da wannan abu, ina kuma jin daɗi, kuma ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bayan nan cikin muna wannan aikin, kwatsam shekaran jiya da daddare sai gashi kuma ya kira waya, ya ce taron ku yaushe ne? Na ce insha Allahu rabbi ranar Asabar. Ya ce ga ƙarin wani ƙarin daɗi. Na ce to alhamdulillah. Ya ce forms na nan, za mu turo waɗanda suka amfana da wannan empowerment ɗin, a ɗan matsa a nemo wasu kuma daban, su ma a baza a taimaka a ga waɗanda ba su da aiki na gwamnati, masu ƙaramin ƙarfi. Waɗannan mutanen dai da ke nan su jajjawo kowace ƙungiya a nemi a ba su wakilcin kowa, su kawo mutum ɗaya ɗaya. Sannan shugabanni na ward ward a ba su su ma su kawo mutanensu ko kuma su su cika. Sannan sai na ba da shawara cewa muna ta hidimomin nan, babbar buƙata ta yanzu ni in ga an mamaye shugabannin rumfuna. Waɗannan bayan Allah, duk aikin da muka yi da su aka yi shi, duk jajircewar da aka yi da su aka yi ta. To cikin ikon Allah wannan forms yanzu da zai iso, sai muka matsaya waɗannan shugabannin rumfuna, gaskiya su ne su ma muka koma muka ce a hahaɗa, a hahaɗa, a samo waɗannan mata a ba su wannan tallafi, za su cika forms ɗin nan da izinin Allah. Za a ba da palliative daga federal government ne, ya je ya yi ruduwa, ya yi ƙoƙari, ya garkamo wata lambobin fama-famai masu uban yawa. Yanzu haka Party executives duka da stakeholders suna ta suna meeting kan wannan forms. Muna jira in sun gama, da izinin Allah za ku ji. Shi yasa ne ta aika ma ɗaiɗaikun cewa a fara ba mu datocin mu aje, yanda da forms ɗin yau ya zo, yau za a cika shi, kuma yau za a wuce da shi Abuja. In Allah ya yarda, za a yi wata 5 ana amfana da ₦25,000. To muna fatan wanda duk Allah ya kaddara sunanta ya shiga, to dan Allah da sauran 'yan uwanta waɗanda ke kewaye da ita su haɗu a taimaki juna. Kada sunanka ya samu abu ya fito ta hannunka kuma ka ce sauran 'yan uwanka ba za su wadata da abu. Ne dole sai an buɗa kowa ya samu. Muna ƙara gode ma Allah, kuma ina tabbatar muku har ga Allah, yadda kuka ji wannan lokaci biyu abin arziki ya haɗu. Wallahi tallahi, bi iznillahi ta'ala, na ɗiban maku Disamba, na ɗiban maku January, ku kwanta ku gani a cikin gidajen ku. Allah kaɗai ya san daidai. Na tabbata bai iya wuce January bai ƙara min wani abu ba. Allah kuma ya ba da iko, Allah ya ƙara mishi jagoranci. Ina ƙara barin addu'a wurin, saboda na ga fa'idodin addu'a da tasirin addu'a game da lafiyata. Sannan kuma ku sani, bawan Allah nan yau bai wuce wata 6 ba bisa wannan kujera, amma in kuka lura akwai ƙalubale gare shi. Wanda ya je inda yake shi zai ga irin faɗi tashin da yake. Wallahi kana iya kwana 4 gidan shi ba shi ba. Ni na yi je na tafi na asuba ya asuba zai shigo, ana gama asuba an sai kuma wani daren da wuya ka je gidan shi. So kuma a haka mutanen mu ana lugudan abu arziki, wasu na gefe guda suna lugudan abu tsiya. Wannan addu'a da ya ce da a kama mashi addu'an nan, Allah ya tsare shi, ya tsare mashi muradin shi, ya tsare mashi bukatun shi, ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa san taimako na al'umma kamar yadda yake yi. Ba wai ya bar kai ba dan yana nawa, ba kuma dan yana ubana ba. Ni na sani cewa ɗaga wani a same shi a garin Kurfi wanda zai shafe bawan Allah na, wallahi zai wahala. To muna godiya yanda muka ba ku goron gayyata, Allah ya kawo ku manyan baƙin. Muna muku godiya, shugabanni na addini, abinda kuka yi mana kuma muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan taro ya tashi lafiya. Abinda za a ansa kuma Ubangiji Allah ya sanya ma abin albarka. Akwai kashin shugabanni coordinatoci, su ne women leaders da waɗannan coordinatoci da ya yi na farko, su za su ga kuɗinsu a envelope ₦10,000 10,000. Akwai kashi na biyu waɗanda aka ɗauka ne daga baya, su ma muna tafiya yanzu tare da su. Wasu ma ba a ɗauke su ba, ganin irin halayyar shi suka yi sha'awa, suka ce su ma bari su kafa ƙungiyoyi a cikin unguwanninsu, wasu kuma a makarantu, wasu kuma a makwabta ma suka kama, su ma suka yi jagoranci, aka tai rumfuna kuma aka kama, kuma cikin ikon Allah aka yi nasara. Waɗannan su ma za su ga envelope da ₦5,000 5,000 kamar yadda ya muku bayani. Allah ya samu abu albarka. Na gode, na gode.
Yanzu za mu kaddamar da bada wannan tallafi. Akwai SA ta gwamna wanda ta zo, Hajja Badiya, zan kira ta ta ce wani abu kuma ta kaddamar da wannan tallafi ga mutane.
Wannan tallafi da za a bada, kamar yadda ta ce, kurkura ce wanda aka ba Kurfi da Dutsen Ma, ƙungiyoyin nan wanda suka zo suka kama ma wannan ba.